Wannan ya nuna maka in ka riƙe Allah, Allah zai baka kariya. Shi yasa Allah ya wa annabi alƙawari ya ce ya ayyuhar rasul, ga wani aya, balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس. والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Fa in lam taf'al, idan baka isar ba, fa ma ballagta risalata. A ce a cikin kashi 100 ka isar da kashi 99 ka ɓoye ɗaya, Allah ya ce baka isar ba. 99 ma ta rushe. Amma idan ka isar, to wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka daga wa? Zai kare ka daga sharrin mutane. Kenan a nan yana nufin cewa duk mutumin da ya riko da tauhidi yana samun kariya ta dindindin a wajen Allah. Duk yadda mutane suke ƙoƙarin su kai shi ƙasa ko kuma su wato ainihin yi mishi makirci, to za ka ga Allah yana ba shi kariya, zai baka kariya kamar yadda Allah ya ba wa mutanen Ashabul Kahfi kariya. Shi yasa ya zaɓan musu kariya ta hanyar su yi bacci a cikin kogon da ba wanda ya san wajen sai Allah. An fahimta? To shi yasa ya ce wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqub wa nukallibuhum zata al-yamini wa zata shimal. Allah ya ce wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid, har zuwa ƙarshen ayar. To idan ka duba ayar baya cewa wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Duk yadda zaka yi da mutane sai fa wanda Allah ya shiryar. Wanda Allah ya shirye shine wa? Shiryayye. Wanda Allah ya batar to falan tajida lahu waliyyan murshida. Har abada ba za ka samu wanda yake majibinci wanda zai iya shiryar da shi ba. Shi yasa za ka ga wani ba wai bai san gaskiyar ba ne, ya san gaskiyar. Amma da yake Allah bai nufe shi da shiriya ba, to har abada ba zai shiryu ba. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya, duk makircinka da dabaraka domin ka ga ka batar da shi abadan, saboda kyawun niyyarsa da son sa da gaskiya, sai Allah ya kare shi daga duk makircin da ka shirya dan ka raba shi da Allah. Shi yasa idan ka duba mutumin da kuma ya sanya girman kai da kuma ƙoƙarin bijirewa gaskiya da san rai, to irin su ne wanda Allah yake cewa wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Asbabu ne, sababi ne da Allah zai hana ka shiriya na har abada. Ya zamana ka sifanta da sifa ta girman kai, ka sifanta da sifa ta san rai, abadan abadan ba yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da kai. Saboda asali ba wai kana neman shiryar ba ne, asali kana neman abin da zai daidai da ra'ayinka ne ka ji daɗi, amma ba manufarka dan ka samu shiryar, dan ka samu yardan Allah ba. Shi yasa yau zaka iya ganin an wayi gari ka ga mutum yana cewa wallahi saboda tsananin gabarsa da ƙiyayyansa da wani, ko tsananin gabarsa da ƙiyayyansa da sunna ko Ahlus sunna, yana cewa da wani za a wayi gari yana aljanna ni in ji labari, wallahi tallahi ni na haƙura da aljanna. Akwai wanda suna faɗin wannan. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, a sadda Allah ya masa rasuwa, na ga mutane sun kai 10 waɗanda suka fito suna bidiyo suna cewa wallahi da Allah zai buɗe musu gaibi su gane cewa Dr. Idris yana aljanna, su sun haƙura da aljanna. So kaga wannan ba batun maganar neman gaskiya suke ba, suna neman abin da zai dace ne da wa da ra'ayinsu a nan rayuwarsu ta duniya su ji daɗi. Amma menene laifi ko da makiyinka ne ke kan gaskiya, in gaskiya kake nema, ran da ka gane zai zama masoyinka, kuma za ka dawo ka bi shi saboda kana neman wa gaskiyar. Shi yasa har kullum duk mutumin da yake bin wani tafarki, ka kula kuma ka lura da kyau. In har dan komin munin tafarkin, komin wa, komin lalacewar tafarkin, komin kafircin tafarkin, komin bid'a da shirkan tafarkin, na rantse maka da Allah, idan har da gaske ne Allah ya nufa kuma dalilin wannan bin tafarkin Allah yake so. Misali guda biyu, wanda yake tafiya akan tafarkin shi'a zai ce maka yana son wane ne? Ahli baiti ko? Wallahi inda gaske ahli baiti yake so a ransa, ba wai wannan malaman nashi da ya tara da manyan rauna ba, da gaske ahli baitin ne a ransa, wallahi Allah ba zai kashe shi a shi'a ba, zai gane gaskiya, zai dawo ya bi gaskiya. Wanda aka yaudare shi da san annabi aka sa shi a bid'a da shirka, Cewa wannan shi ne son annabin, kuma shi har ga Allah yana bin tafiyar ne tsammanin sa annabi ake so a hada shi da shi. Wallahi Allah ba zai kashe shi ba sai ya nuna mai gaskiya, saboda dan Allah yake tafiya. Wanda aka yaudare shi da sunan Alkur'ani, ana cewa ka zo za a bi Alkur'ani zalla, ko har ana bi Qur'ani zalla ba mis, tsammanin sa wannan abin da yake gani yake kai shi ita ce shiriyar, kuma dan Allah yake bin tafiyar, ba wasan rai ba. Wallahi ba zai mutu ba sai Allah ya nuna mishi gaskiya. Wannan alƙawari ne na Allah. To shi yasa ayat ta ce may yahdihillahu fa huwal muhtadi. Wanda Allah ya shiryar shine wa shiryayye. Shi yasa har kullum mu ringa addu'a Allah ya datar da mu. Har kullum mu ringa addu'a Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu daman binta. Ko akan wani tafarki kake, akwai batan da akwai nau'in batan da take kai ita ma. Ko ba haka ba, akwai nau'in san rai da yake da ake tafiya a ciki. To a cikin wannan tafiyar sai Allah ya kare ka daga duk san ran da ake yi a ciki, sai kai ya zamanto duk inda kaga gaskiya bi kake yi. An fahimci abin da kyau? Ko mu da yanzu muke tafiyar sunna, komai ne a cikin sunna muka yarda da ita? Ai ba komai ba ne a tafiyar sunna muka yarda da ita. Akwai abubuwan da muke ganin kuskure ne kuma mun kauce mata kuma mun watsi da ita saboda ba ma ganin cewa daidai ne. Saboda muna ganin cewa tafarkin mu shine mu buwa, mu ba Alkur'ani, mu bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shi yasa a nan yake cewa wanda Allah ya batar har abada ba za ka samu wa mai shiryar da shi ba. Shi yasa wani zaka zo kai ta wa'azi, duk dalilan da zai sa ya gane gaskiya sun bayyana, amma ya ce ma ƙarya ne. Ko ba haka ba? Zai ce ma ƙarya ne, kuma ya ce ka kawo mishi hujja kaza ka bashi amsa. Kana gama bashi amsan sai ya ce ƙarya ne. So ba zai yadda ba saboda me? Wato afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, kawo ayan.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Wallahi abubuwa guda biyu da na lissafa a baya, san rai da girman kai, duk wanda ya sifanta da shi zai mutu akan bata ne. Wannan alkawari ne. Zai mutu akan tafarkin da ba tafarkin Annabi Muhammad ba. Shi yasa kaga wannan aya ta farko yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, kaga san rai kenan ko? Yanzu baka ga mutumin da ya riƙe san ransa a matsayin Allahnsa ba, sai da aka sifanta ta saboda tsananin biyayya da yake wa san ransa, sai ta zama ma Allahnsa abin bautansa. Allah ya ce dalilin haka fa adallahu Allahu ala ilmin, Allah sai ya batar da shi. Wa katama ala sam'i, ya rufe jinsa, duk gaske da za a faɗa ba za ta shiga ba. Wa ja'ala ala basarihi gishawatan, sai sanya wato ne, wato ya sanya a idansa wato gishawa, wato wani yana. An fahimta? Ya sanya wato wani yana a idansa, sai ce me? Wa kalbihi, da kuma zuciyarsa ko? Allah ya ce wanda Allah ya ma wannan, akwai wanda ya shirye da shi? Har abada babu. Dalilin wannan kin gaskiyar da yayi, sai Allah ya sanya yana a idansa, ya toshe kunnensa, ya toshe zuciyarsa. Allah ya ce wanda Allah ya ma wannan, kana ganin duk duniya akwai mai shirye da shi in ba Allah ba? Kaga wannan sifa ta farkon zai raba ka da Allah, kuma sila ne da Allah zai rufe zuciyarka har abada, sai ka mutu akan bata. Wannan batar da ka riƙe akan ta zaka mutu. Kuma idan ka mutu akai, me makomanka? Wutan jahannama. Sifa ta biyu shine sifa ta girman kai da ke raba mutum da gaskiya, yi sanadiyan mutum ya zamanto ya mutu akan tafarkin bid'a ko shirka ko kafirci. Shi ma Allah ya gaya mana sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard. Bismillah. Sa'asrifu
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في
fil ardi bighairi al-haqq.
سأصرف عن آياتها الذين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Ayati allazina Wa in yaraw
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Wa in yaraw sabila rushd.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه لا يتخذوه سبيلا.
Sabila. To a taƙaice a nan kaga alƙawarin Allah a nan cewa yi zan kawar da kan duk mutumin da yake girman kai game da karɓan gaskiya da muka zo da ita. Da zaran an ma wa'azi kuma ka gane gaskiya ce ka ce ƙarya ne, to Allah ya zuba da ka zuba ka kulla da Allah. Ka kulla da Allah.
Allah ya ce daga nan kuma ba za mu sake bari ka gane gaskiyar ba. Allah ya ce duk sanda ya ga ayar, ya ga hanyar bata, Allah ya ce to nan ne za ka ga zai riƙe ta da muhimmanci. Duk sanda ya ga hanyar shiriya, Allah ya ce ba zai riƙe ta a matsayin wato hanya ba. To wannan yana nuna cewa kaga wannan sifa in ka sifanta da ita, kaga gaskiya sai ka sa kafa ka shure, to dalili ne da yake nuna cewa zaka mutu akan bata. Allah ya tsare mu. Allah ka kare mu da mutuwa akan bata. Allah ka nuna.